Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger alhamdulillah da Burkina Faso mun gani nasara da sojawanmu suke yi a bisa kan 'yan ta'adda. Da farko a Niger mun gani a gefen Boni wajejen Tilaberi wanda sojawanmu suka yi nasaran tashi da fiye da 'yan ta'adda guda 100 suka tashi da su. In an ce neutraliser, hallakawa kenan, sun kashe su sun gama da su. Wannan bayan lokacin da 'yan ta'addan nan suka kai hari a wajejen nan, amma daga baya nan da nan sojawanmu suka ƙara renforcer, suka ƙara ƙarfi, suka bibiyo wa'innan ta'addan, kuma alhamdulillah sai da suka cin musu, suka gano ina suke, suka tashi da fiye da 100, kuma suka ɗauki kayan yaƙi da kayan ta'addanci daga wa'innan mutanen. A Burkina Faso mun gani su ma haka. Duka hayaniyar nan da ta hito ana cewa an je wurin da ake kira Jibon nan wai 'yan ta'adda sun ɗauka sun kashe mutane sun yi wane ne da wane ne. Mun gani jiya jiya daga RTB kin Burkina Faso, gidan talabijin su ya hiddo bayani na ƙoƙari wanda sojawan Burkina Faso suka yi ta bisa da ƙasa, wanda kace-kace suke yi ma 'yan ta'adda. Wannan cikin ƙoƙari ne da ƙasashen nan namu na AES suke yi don kare tsaro. Muna jinjina ma sojawan mu duka na Nijar da na AES, kuma muna ƙara goya musu baya, insha Allah su ci gaba da aiki har tsaro ya zo a duka gefen mu na AES kuma da ma duka gefe region namu na Sahel da Afirka biiznillah. Sai muka ga Nijar kuma da mataki da aka ɗauka na hana zarganiyan motuna a wajejen jiha Doso. Idan kun gani cikin wa'innan sunayen, su ne garuruwan da aka hana zarganiyan moto, inji kenan, daga ƙarfe 6 na maraice har ƙarfe 6 na safe, kenan maraice da dare har zuwa da safe. Wa'innan kenan babu zarganiyan motuna a wannan wurin. Amma wannan su kuma sunayen da kuke gani yanzu a gabanku, an hana zarganiyan moto gaba ɗaya ma ne, ko da safe ko da dare a wannan wurin babu zarganiyan moto. Kenan kamar yadda muka ƙara gani, wasu wurare an hana da dare, wasu wurare kuma gaba ɗaya ne an hana. Wannan dan cewa mu duka mun sani 'yan ta'adda da mashin ne da moto suke yawo don su ci gaba da ta'addancin su. To wajejen Doson nan da muka ga kwana biyu nan an zo 'yan ta'adda sun sa mishi ido, to ga ƙoƙari da hukuma take don a ƙara kawo tsaro biiznillah, Allah ya kama musu. Sai daga Nijar kuma dai kai har yau CCR, Conseil Consultatif de la Refondation, wanda shine zai yi aikin Assemblée, majalisin shawaran gina ƙasa, wanda mun gani da sunaye hito na mutum 189 wanda su ne za su zamanto conseiller, mashawarta na hukuma, ba General Tchiani ba kawai, mashawartan hukuma da ƙasarmu na tafiya a wannan shekara 5 ta General Tchiani. To mun gani shugaban Sarkin Sandar ya zamna da président na commission, tun da an yi gaba gaba, kowace gaba an yi mata shugaba da mataimakin shi, sannan kuma an yi mutane wanda za su kula da harkar rubuce-rubuce. To shi président wannan Sarkin Sandar ya zamna da wanda aka ba su shugabancin commission daban-daban don a fara aiki. Kenan zancen assemblée, zancen wannan conseil consultatif namu na Niger, insha Allah nan da wani ɗan lokaci zan mu gani sun fara aikin su. Muke kiran su har kullum na cewa dan Allah wannan ɗaukan da aka yi musu amana ce suka ɗauka ta ƙasa, su yi aiki dan da gaske a yi refondon ƙasa, su yi mana aiki dan a yi magancin duka matsaloli: rashin karatu, rashin zaman lafiya, rashin adalci, rashin kula da 'yan karkara, rashin kula da karatu. Su yi mana adalci a tahiyar refondation. In mu mun yi shiru, to wannan amana ce ta Allah wanda suka ɗauka, kuma in ba su yi shi ba a nan gobe insha Allah sai Allah ya tambaye su amana nan da suka ɗauka, kuma amana ce babba ta ƙasa. Insha Allah muna yi musu goyon baya, conseil consultatif namu na Niger, kuma muna fatan za su yi aikin su cikin tsoron Allah, cikin samun solution ga matsalolin duka 'yan ƙasa. Sannan mun gani ƙoƙarin gouverneur na Agadez, tunda kun san da cewa Algeria da Libya akwai réfugiés, 'yan gudun hijira da yawa namu na Niger kuma da na ƙasashe daban-daban, dubunnai ne aka koro su daga Algeria kuma daga Libya aka watso su a cikin Niger. To gouverneur na Agadez cikin ƙoƙari da yake yi, sun yi wani visit tare da ma'aikatan OIM, su ne munazzama wanda suke kula kenan da harkan hijira gaba ɗaya a duka duniya. Sun je sun diba wuraren nan na rayuwar wa'innan mutanen, to da in babu kula da su, babu lafiya, babu ruwa, babu abinci, abu ne da iya yana zama wani annoba ta mutane dubunnai da za su mutu a wurin. Sannan mu kanmu a cikin ƙasarmu kariya ce da ya kamata a diba, ba za su shigo dubunnan mutane ba musamman daga ina suka zo ba, a watso su a cikin ƙasa, suna iya zama 'yan ta'adda ko kuma wasu 'yan leƙen asiri wanda za su zo su ɓata mana zaman ƙasa da tsaron ƙasa. To gouverneur namu na Agadez da ma'aikatan shi da ma'aikatan OIM Sun je su diba situation kin wa'innan mutanen don a diba a gani ya ne za a yi a tallafa musu idan wasu ƙasashe za a maida su, in 'yan ƙasashe ne daban-daban, in 'yan Nijar ne, ya ne za a yi a taimaka musu su ma don su shigo cikin ƙasa ba tare da sun zama wata cuta ba ga ƙasashe, kuma su ma ba tare da an cuta musu ba. AES dai ga ta nan mun gani ƙoƙari ana nan ana tafiya don gyara tafiya, don gyara ƙasa, don bunƙasa arziki, don tsaron ƙasa. Mu kama ma hukumominmu na AES, 'yan uwa, wallahi cikin yaƙi, cikin yaƙi na kirki muke, zinariya muke tarawa a cikin AES, abu wanda in an kwan biyu zai zamanto dole mun zama sai mun faɗi a ji, abu in an kwan biyu wanda zai zamanto dole sai mun yi kuɗinmu mai ƙima, abu in an kwan biyu sai ya zamanto da muna da arziki wanda zan mu sayi kayan yaƙi kuma mu bunƙasa ƙasarmu da yanda mu muke so. To da wannan abun da wuya a bar mu cikin zaman lafiya, sai mun kama musu wa'innan mutanen namu, sojawanmu da hukumominmu, da addu'a mu kama musu, da aiki mu kama musu, da wayar da kanmu mu kama musu, don Allah ya sa ƙasashenmu nan mu hita daga wahalar talauci da wahalar jahilci da wahalar ta'addanci, mu zama ƙasashe masu kwanciyar hankali, masu bunƙasar arziki, masu ilimi, masu lafiya. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.